Zo a gina makarantu, a ilmantar da mutane, a kira wasu su shiga musulunci, ce wannan ba shi bane damuwarsu. Me damuwarsu shine kawar da shi an ci da 'yan ɗariƙa. Malam ɗan ɗariƙa, ka ji da kyau, Profesa Makari ke faɗin wannan maganar, ba ɗan shi'a yake faɗinta ba. Saudiya ta yi aike, ɗaya daga cikin manyan malamai ya zo Najeriya yana tattaunawa da wasu tsirarin mutane. Cikin sa'a ya zama Profesa Makari yana ciki. Abinda shi wannan bako na Saudiya ya zo shine ya zo ya kata shi'a da ɗariƙa. Ka ji da kyau, ka daina murna yanzu wai kana ganin an yi wa Malam Abdul wannan, yana nan tafi. Amma kafin mu ci gaba, domin ka in ci albasa da bakin shi prof ɗin, zai yi kyau mu kalli abin da prof ɗin yake bayani, wala Allah zai sa mutum ya ƙara fahimta, musamman ɗan ɗariƙa. Mu kalli abin da Profesa Makari ke faɗi a ganawar da suka yi da wannan mutumi na Saudiya.
Zan faɗi wannan maganan rana na farko alal hawa, rana na farko yau na fara faɗin abin da zan faɗi yanzu a duniya. Wata rana wani babba wanda yake shine mataimakin shugaban Rabitatul Alamil Islami na duniya gaba ɗaya ya zo taro a Nigeria. A ƙaddara ta sa ina cikin ɗaiɗaikun mutane wanda aka zaɓo, ba su kai mutum 10 ba, domin tattaunawa da shi a cikin wato akan matsalolin addini da yadda za a fuskanci manyan matsalolin. Tun da ya zauna yana magana, gaba ɗaya matsalan addini a wajen shine shi'a da sufaye. Ya za a yi a ƙalubalanci shi'a da sufaye? Shi bai san ni wane ne ba. Na zo a matsayin limami daga babban masallacin ƙasa na Nigeria. Na ce masa ina ganin wannan ba shi ne abin da ya kamata ya mai da hankali a kai ba. Na nuna masa wasu abubuwa wanda nake ganin su ne a ganina ya kamata a matsayinmu na al'ummar musulmi mu mayar da hankali a kai. Amsan da ya bani shine su ba matsalansu ba kenan. Su matsalansu shine mandate ɗinsu shine yaƙan shi'a da yaƙan sufaye. Saboda ba sun zo ne don maganan yaɗa musulunci ko kira zuwa ga addinin musulunci ko a musuluntar da wanda ba su musulunta. Muna da maguzawa wanda ba masu da addini kwata-kwata.
Saboda shi, professor, Da musulman shi'a da sufaye duka za su mutu duniya, zai ma wannan al'isa na san shi zai mishi daɗi kenan mana ba a shi yaƙin wanda yake yi kenan, wayannan sect kawai.
Akramakallah. Eh, to saboda haka abin da ya faɗa kenan, shi su abin da ya kawo su kenan, kuma mandate ɗinsu kenan, su yaƙi waɗannan mutane, su yaƙi waɗannan aƙidu. Ba wai maganan zuwa a ilmantar da mutanen da ke daji ba, maganan zuwa a kira wasu zuwa ga addinin musulunci ba, maganan wani a kakkafa makarantu don a amfani. A'a, su abin da ke gabansu shine wannan, kuma su shine da'awa a wajensu. Don haka ba tare da faɗaɗawa cikin wannan matsala ba, ina so mu gane wato girman haɗarin da
Masu kallon mu masu girma, kun ga abin da Profesa Makari ke faɗi. Kamar yadda ne muku bayani, na sharhanci maganan ne a dunkule, shine Saudiya ta ɗaura ɗamarar yaƙi da 'yan shi'a na Najeriya da kuma 'yan ɗariƙa na Najeriya. 'Yan ɗariƙan kuma da dukkan rarrabe-rarrabensu, ba ƙadire kake, ba Tijjani kake, Ashabul Kahfi kake, gaba ɗaya tana so ta ga bayan ka ne. Saboda haka mu shiga taitayinmu. A wajen Saudiya kai ɗan biɗa ne ko mushriki. In ka ji sun ce maka ɗan biɗa, sun sassauto ne don su ja ka a jiki, su yi amfani da kai, su yaƙi wanda suke ganin ya fi ka zama barazana. In an gama da shi, wallahi kanka za a zo. Zan ba da misali guda ɗaya ko biyu, kada ya zama na tsawaita. A farkon wannan gwamnatin, idan ba ku manta ba, 'yan uwanmu Tijjanawa, akwai makaranta Alƙur'ani a jihar Yobe a ƙaramar hukumar Gaidan, ba su laifin komi ba, amma jami'an tsaro suka je suka kama su. Mahaddata makaranta Alƙur'ani 'yan Tijjaniya ne, wanda Maulana Tahir Usman Bauchi ya yi ta fafutuka yana so ya ga Buhari akan cewa waɗannan mutanenmu ne, ba su da alaƙa da Boko Haram. Amma kafin a saki waɗannan mutanen, Shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi an yi fira da shi, ya yi bayani sun sha wahala, aka ma hana su ganin Buhari saboda me? Ba gwamnatin sauci. Me ake so? Ana so a kawar da Tijjaniya ne. Kuma yanzu ka kalla da kyau ka gani, kai ba Tijjani, ka yi wa kanka adalci. Wannan gwamnatin tana tafiya da ku ko ba ta tafiya da ku? Ba ta tafiya da ku. So ba wai wani abun murna ba ne idan kana da saɓani da Malam Abdul Jabbar, ko ila ya taɓa malaminka saboda shi malamin naka ya yi wani abu, kai kuma yanzu kana ƙwallace da shi. Ba wannan magana ba ce, magana ce ta yaƙi ake yi da kai. Abinda Bahaushe ke cewa, abin da ya ci doma ba zai bar awai.